Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mugunta kashi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Washe gari da sassafe Sara ta bar gidan ta tafi gidansu da kayanta. Ummi ma ba jima'a da tafiyar Sara ita ma ta wuce zuwa gidansu. Don ba ta da inda za ta zauna sai gidansu Sara. Mamar ta ji labarinsu gaba ɗaya an sake su ta shiga tashin hankali. Amma ganin ta yi haƙuri tare da yi musu addu'ar Allah ya kyauta. Duk da ta ji haushin Ummi sosai, amma haka nan ta karɓe ta domin ta more ta sosai. Saboda Ummi ita ce wacce ta taimake su a lokacin da baban Sara ya rasu. Ta yi musu komai wanda ya sa ta ji ba za ta iya mance halacci ba, dole su zauna da ita. Bayan mako guda, a hankali Libabatu ta zama 'yar gida, tana samun kulawa sosai, hankalinta ya kwanta. Gani yadda suke nan nan da ita, musamman Abba ke zuwa falon Mami ta fito su sha hira da ita da Mami. Wani lokacin har da Rahima. Gaba ɗaya sun samu kwanciyar hankali sosai. Ubaidu ne kawai bai sake da ita ba. Iya gaisuwa ke haɗa su. Hakan baya damunta domin ba muharraminta ba ne. Shi ba yana taka tsantsan ne ganin da aurenta. Sannan ma ba su haɗa komai da ita ba. Shi yasa baya shiga sabgarta, ko da ya shigo ya tadda suna hira baya sanya baki. Su Inno sun zo kusan sau biyu gidan, sun zama tamkar 'yan uwa. Har lokacin ba su ci gaba da sai da abinci ba saboda ba su gama hutawa gajiyar da suka ɗauka ba a asibiti. Ranar Monday, kotu. Kotu ya cika makil da mutane saboda shari'a uku da za a gudanar a ranar. Nasu Umar shine farko, Sahaba sun zo tare da Ubaidu har da Rahima. Mami sai daga baya ta zo saboda ta kira Inno ta zo ta zauna da Lubabatu. Sai da ta jira zuwanta kafin ta zo kotun. Haka ɓangaren su Ummi sun zo ita da Sara har da mama don ganin yadda za ta kaya. Bayan alkali ya shigo, magatakarda ya gabatar da ƙara ta farko. Lauyoyi suka gabatar da kansu, alkali ya umarnin a fara. Su Umar suna cikin abin da masu laifi ko masu shaida ke tsayawa. Lauyan Umar ya fara tambayar su Babson ɗaya bayan ɗaya, suna ba shi amsa. A cikin da ya samu amsar cewa kuɗi su da Jamsu suka raba. Ta ba su miliyan 7, ita ta ɗauki 8, wanda a gaban kuɗin bata sanya Umar ba a ciki. Bayan ya gama da su ya koma kan Jamsi ya soma da cewa, "Kin ce Umar shi ne ya kawo plan ɗin sace Rahima har ya tura 50,000 domin ki ba wa yaran da za su yi muku aiki. To amma ya aka kika bar gidansu ba tare da ya sani ba? Sannan me yasa kika yi blocking layinsa domin yana ta kiran ki bayan tafiyar ki amma ba ta shiga?" "Ai saboda ya san tsarin da muka shirya cewa zan bar gidan, kuma ni ban yi blocking layinsa ba, sai dai ya ce matsalar network. Amma kuma shi in ya kira baya samu. Lokacin da ya ba DPO nan baki ya kira ki nan take shiga. Ko shi kaɗai ne wanda network yana ya same ki? Ƙila hakan ne. Abokan sana'arki sun ce kuɗi kun yi rabon kuɗi a tsakaninku, amma kuka gama biki ambaci sunan Umar ba. Sannan da kika ba su aiki babu zancen Umar a ciki. Kuma kuɗin da aka samu a ɗakin hotel ɗin da kika kama an samu kusan miliyan 7.600, wanda a binciken mu ya nuna sauran kuɗin kin yi amfani da su ne wajen kama hotel da sauran wasu matsalolinki, ciki har da ƙoƙarin yin biza ki bar ƙasar. Inda da Umar a cikin harƙallar ku, me yasa baki rabon kuɗin da shi ba? Sannan ina ganin in har kin shirya barin ƙasa, to tare za ku fita, tunda shi ne kika ce ya kawo shawara a sace Rahima." Jamsi ta sinne ka ta dabirce ta rasa abin cewa, ta san tabbas babu hannun Umar a ciki. Ta ɗago ta kama kama kame. "Ya ce in ajiye masa kuɗinsa a hannuna domin miliyan huɗu huɗu muka raba. Ya mai girma mai shari'a, wannan zancen ƙanzon kurege ne Jamila ta zo da shi, domin in har da sanya hannun Umar a ciki ba za ta yi blocking layinsa ba. Sannan ma dole ne su Babson za su gan shi wajen rabon kuɗi. Sannan inda da Umar ba za ta ɓoye kanta a hotel ba, dole shi ne zai jagorance ta akan duk abin da za ta aikata. Ina so kotu ta duba ga wannan bayani domin ta wanke Umar cewa babu sanya hannunsa a wannan aikin." Cewa lauyan Umar ya koma ya zauna. Alƙali ya rubuce-rubuce sai ɗago ya ce wa lauyansu su Jamsi idan yana da tambayar da zai yi wa Umar ya yi. Lauyan ya isa inda Umar ke tsaye ya ce, "Me alaƙarka da Jamila?" "Budurwata ce, sannan za a yi mata auren dole yasa ta zo gidan mu a matsayin 'yar aiki har zuwa lokacin da zancen auren zai lalace." "Iyayenka sun san da haka?" "Babu wanda ya sani, sai yanzu da wannan abin ya faru shine suka sani. Kuma na yi nadamar hakan domin da na san za ta iya cutar da 'yar uwata da ba zan taɓa bata masauki ba a gidanmu." "Jamila ta ce ka tura mata kuɗi 50,000, wanda ga shaida alatin da ka tura mata. Amma me yasa ka masa cewa babu sanya hannunka a cikin sace Rahima?" "Eh, na tura mata kuɗin saboda sanadina take zaune a gidanmu, dole zan ɗauki ɗawainiyarta. Kuma ba wannan ne karo na farko da na bata kuɗi ba. Na sha bata fiye da 50,000 inda ta zo min da buƙatar su, to dole sai na nemo na bata.
Kawai dai ta yi amfani da wannan damar ne ta ce na tura mata ne saboda ta ba wa yaran da za su yi mata aiki. Kwata-kwata ni ban san shirinta ba. Kuma ta yaya zan yadda a sace ƙanwata saboda kuɗi bayan iyayena suna iya ƙoƙarinsu a kaina? Amma kuɗin da aka bayar na fansa ta ce ku raba miliyan huɗu huɗu. Ta yaya za ta raba kuɗi da ni bayan ta yi blocking layi na? Sannan ban san cewa da sanya hannunta a sace ƙanwata ba. Wannan shine iya gaskiya ta, ko da za a kawo Alƙur'ani zan dafa na rantse. Lauyan ya jiyo ga alƙali. Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta duba bayanan Umar. Akwai lauje cikin naɗi. Ina so kotu ta yanke masa hukunci akan laifin da ya aikata. Sannan ina nema wa su Jamila rangwame akan hukuncin da za a yanke musu. Duba da ba su ba wa shari'a wahala ba, sun faɗi iya gaskiyarsu. Sai ya koma ya zauna, alƙali ya rubuce-rubuce. Kana ya ɗago ya fara bayani kamar haka. Kotu ta gamsu da dukkan bayanan da lauyoyi suka bayar. Da haka a cikin kundin tsarin doka ta ƙasa shafi na 117. An yanke wa Babson, Jamila Tukur, Haladu, Sabitu hukunci bisa yadda ba su ba shari'a wahala ba na zama a gidan kaso na tsawon shekara 9 da aiki mai tsanani. Sai kuma kotu ta wanke wa Umar daga zargin sanya hannu wajen sace Rahima. Duba da ƙwararan hujjoji da muka samu, kotu ta sallami wannan ƙarar ƙara ta gaba. Haka aka tasa ƙeyar su Jamsin zuwa waje. 'Yan jarida suna ƙoƙarin su samu damar zantawa da su, amma 'yan sanda sun ƙi bari. Aka sanya su a mota sai kuka sabon rayuwar da za su fuskanta a gidan yari. Umar kuwa ya isa wajen da su Abba ke tsaye jikin mota. Ya rusuna ya gaida shi. Abba ya amsa fuska sake wanda Umar bai yi zato ba. Ya gaida su Mami, kana ya je inda su Ummi ke tsaye suka gaisa tare da yi masa barka. Sai washe baki yake kamar gonar auduga. A iya zaman da ya yi a wajen 'yan sanda da gidan yari, ya sa ya ƙara shiga hankalinsa, ya yi nadama sosai bisa abubuwan da ya aikata a baya. Ƙarin farin cikin yadda Allah ya wanke shi, duk da farko ya ba wa Jamsu haɗin kai wajen sace Rahima, wanda daga baya ne ya janye hannunsa tare da hana ta aikata hakan. Ƙila shi yasa ya samu rangwame daga masifar da ta tunkaro shi. Sabu duk sun shiga mota, ya ga Ummi suna ƙoƙarin shiga Napep, ya ce da sauri, "Ummi, ya zaki hawa Napep ga motar gida can. Umar, ka je ku tafi tare da su, ni gidan Hajiya Rabi zan je, an jima za mu yi magana." Bai musa ba kuma bai kawo komai a ransa ba, ya sallama da su maman. Ya isa motarsu da sauri. Rahima ta fito daga gaban mota ta koma baya kusa da mami. Shi kuma Umar ya zauna gefen Ubaidu da ke mazaunin tuƙi. Ya tada mota suka wuce gida. Suna isa kamshin girkin da Inno ke haɗa musu ya fara yi musu sallama a falon. Da sauri mami ta leƙa kicin sai ta ga Inno tare da mai aikinsa suna aiki. Mami ta ce cikin mamaki, "Haba Inno, me yasa zaki ba wa kanki aiki da kin barta ta yi aikinta?" "Ai Hajiya, yau Inno ta ce na huta domin ita ce ta shirya abincin rana. Iyakata nata iyakata yanka abubuwa." Cewar mai aikin su mami ta murmusa. Shi yasa ƙamshin abincin ya fita daban. Ya ji hannun manya, sanda aiki Inno. "Yau Hajiya kun dawo, da fatan an yi nasara a kotu." "Lafiya lau alhamdulillah, kuma mun yi nasara. Yanzu haka tare da Umar ɗin muka dawo." "To masha Allah, Allah ya tsare gaba." Suka amsa da amin, kana mami ta fito ta ce wa Umar ya je ya wanka. Saba kuma su jira abinci ya karasa su ci sai su tafi aiki. Rahim babu zancen zuwa makaranta domin rana ta yi. Ɗakin Libabarta ta je ta haɗu da Hannu suka shiga hira. Bayan sallar la'asar, Rahima ta samu Umar a ɗaki, ta samu ya dawo daga masallaci. Ya zauna yana jan carbi, Rahima ta ce masa cikin zolaya, "Sai yayi Umar an musulunta kenan. Gwara dai ka yi wa kanka karatun ta nutsu ka gyara rayuwarka." "Eh hem, dama mun kwana biyu ban bi ko? Daga dawowa ta zaki fara?" Ya Umar, a yanzu ba da ba ne, na yi hankali. Ni da har yanzu ina sanya pampers ban daina fitsarin nan ba. Kai, wai har yanzu?" "Eh wallahi muna da ta magani." "To Allah ya yaye miki. Wai Ummi ta dawo kuwa?" Ummi ta bar gidan nan fa har abada. "Saboda me?" ya ce a tsorace. "Abba ya sake ta. Haka Sara ita ma ya Ubaidi ya sake ta. Duk sun kwashe kaya sun koma gidan mama." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me Ummi ta yi wa Abba haka? Rahima, ki bani labarin abin da ya faru bayan bana nan. "Ummi ta aikata mummunan laifi wanda ni kaina bana son ganin ta. Ko ka san Uncle Haidar ba dan uwanta ba ne, saurayinta ne ta kawo shi gidan nan suke lalata." "What?" Umar ya faɗa a tsorace ya miƙe tsaye. Jikinsa babu inda baya rawa. Rahima ta fashe da kuka akan tunawa da ta yi da abin da ya faru. Ta shiga bashi labari tiryan tiryan har zuwa ƙarshe. Umar hawaye ya shiga bin kuncinsa ya zauna jiki ba laka. Ya tallabe duka kuncinsa da hannu yana sauraron bugun zuciyarsa. Sun ɗauki kusan minti 10 a haka kafin Rahima ta yi shiru. Ta share hawayenta ta ce, "Shi yasa gaba ɗaya bana son tunawa da komai domin Umar ta ban mana Ummi ta ban mana baƙin fenti.
Don ma Abba ya ce ya yafe mata kuma bai sauya min ba, sai ma ƙara jawo ni a jikinsa da yake yi. Kuma mami tana kulawa da ni sosai tare da ya Ubaidu. Shi ma ke kai ni makaranta idan mun tashi direba ya ɗauko ni, shi yasa bana cikin damuwa. Umar ya sauke ajiyar zuciya. Gaba ɗaya mun tafka babban kuskure, shi yasa muke ta ganin jarrabawa. Allah ya yafe mana, ya sa sanadin shiryar mu kenan. Yanzu tashi ki je ki shirya, mu je wajen Ummi mu yi magana. Babu inda za ni domin mami ce mama na yanzu. Rahima, ki sani ba a canza wa tuwo suna, kuma hannunka bai taɓa ruɓewa kayar ba. Uwa uwa ce duk lalacewarta. Dole ne mu sauke duk wani haƙƙi da ya rataya a wuyanmu matsayinta na mahaifiyarmu. Don haka ki je ki shirya mu je wajenta, ba za mu taɓa sauya ta ba. Rahima ta miƙe tana zumburo baki, dole ta je ta shirya suka tafi a mashin ɗinsa. Kwada suka isa sun same su a falo suna kallo. Su mai cike da mamaki suka bi su da kallo har suka shigo. Suka gaishe su sannan Sara da mama suka ba su waje. Umar ya soma magana jiki a sanye. Ummi, ashe abin da ya faru kenan bayan bana nan? To Allah ya kyauta na gaba, ya yafe mana duk abin da muka aikata, ya kuma sanya hakan ya zame mana hanyar shari'a. Ummi ta ce amin tana fashewa da kuka. Umar, Rahima ku yafe mun kun ji? Na aikata abin da ban cancanci na zama uwa a gare ku ba. Rashin zamowa ta uwa ta gari a gare ku yasa duk ka faɗa cikin wannan rayuwar. Ku ci gaba da yi min addu'a Allah ya yafe min. Su ma kukan suke yi da ƙyar suka rarrashi kansu suka yi shiru. Umar ya sauya musu hira suka shiga tattaunawa akan zaman da aka yi a kotu. Rahima da ta sake sakin jiki kamar yadda ita ma Ummi a darare take zaune da su duk kunya ya rufe ta. Sai gab da magariba suka yi musu sallama suka koma gida da alƙawarin za su riƙa zuwa suna gaishe ta. Bayan wata 2, gidan Alhaji Giwa ya dawo gidan nutsuwa da kwanciyar hankali. Babu wani sauran damuwa. Hakan yasa Abba ya je wajen wani malami ya ba da sadakar kuɗi da abinci domin a yi sauka Alƙur'ani tare da yin addu'o'i. Sannan ta samu wani nutsuwar gidansu shi da Ubaidu suke yin azumin Litinin da Alhamis. Umar ko yanzu ya koma yana bin Abba kasuwa. Har ya fara gane kan yadda kasuwanci yake wani lokacin ma Abba shi yake barwa jagorancin kasuwa yana tafiyar da shi domin ya gwada ƙwazonsa. Duk wani shiririta ya saki ya nutsu sosai kamar ba shi ba. Libabatu tun da ta gama wanka ita da yara sun yi bulbul saboda kyakkyawar kulawar da suke samu a gidan. Ta da asalin Libabatu tamkar ba ta tare da damuwa. Ruwan da aka yi mata aiki ya warke tamkar ba a yanka gurin ba. Ko ciwon ta na sikila ya daina yawan tashi, har wani hasken kwanciyar hankali ta ƙara. Gan ta dawo cikin hayyacinta sai kuma ta shiga yawan tunawa da iyayenta, musamman mahaifiyarta da take yawan mafarkinta. Hakan yasa ta ji hankalinta ya koma gida, tana buƙatar ta je ta ga halin da iyayenta ke ciki. Shi sa gari yana wayewa ta je ɗakin mami ta sanar da ita. Ta faɗa wa Abba tana son ta je wajen iyayenta, idan ta dawo sai a taso da zancen Haruna, domin hankalinta ya koma gida. Mami ta yi na'am da buƙatarsa ta kuma isa ɗakin Abba ta sanar da shi halin da ake ciki. Ya nuna amincewarsa sai ya ce su shirya a cikin satin za su tafi. Sannan ta kira Inno ita ma ta shirya da ita za su. Ta jirgin sama za su tafi yadda za su fi saurin zuwa. Haka sai gama shirin tafiya wanda ya kama hadda Rahima da Hanne. Ubaid da Umar kawai ne ba za su ba. Shi Umar Abba ya bar masa kula da kasuwa, shi kuma Ubaidu saboda aikinsa. A ranar safiya Asabar suka fito cikin shirin tafiya. Dukkansu cikin shigar babban jeep ɗin gidan. Suka shiga gidan cikin jeep ɗin gidan tare da kayansu. Rahima da Lubabatu su ne a baya. Sai tsakiya Mami da Abba riƙe da twins, sai gaba Ubaidu da Umar shi ke tuƙi. Haka suka yi sallama da ma'aikatan gidan suka wuce Tudun Wada. Sun samu su Inno a ƙofar gidan domin da Mami ta kira su ta ce su fito. Sun kusa ƙarasowa. Umar ne ya fita ya sanya musu kaya a boot, kana ya buɗe motar Rahima ta fito. Inno ta shiga baya tare da Hanne. Sai Rahima ta zauna a tsakiya kusa da Abba. Ya rufe ƙofa ya zauna mazaunin direba ya ja su zuwa airport. Dawa tun jiya suka sayi tiket aka musu booking. Suna isa ba jimawa aka kira su suka yi sallama da su Ubaidu suka wuce ciki da tawalin kayan su aka. Aka gama screening kayan suka wuce zuwa wajen jirgin. Libabatu da Hanne su ne ƙauyawan jirgi. Sai abin ya zume musu wani sabuwar almara sai ɗauki suke. Saɓanin Inno ita taɓa zuwa aikin hajji lokacin baban Hanne yana raye biya mata. Sai kuma su Mami sun sha zuwa hajji da umara. Har da Rahima shi sa babu ɗaukin shiga jirgin komai. Minti 10 da shigar su jirgi ya ɗaga zuwa sararin samaniya. Hanne da Lubabatu kamar za su farma ihu a lokacin da jirgin ke ɗagawa. Ganin suke yi kamar za su faɗo. Ba su suka nutsu ba sai da jirgi ya tsayi sosai a sama yana keta hazo. Kafin suka sauke ajiyar zuciya. Rahima sai dariya take musu, Inno tana taya ta. Yola.
A wata 6 baya da auren Lubabatu, su Baffa sun gama tagayyara da shiga damuwa, wanda hakan ya haifar wa Baffa hawan jini mai tsanani. Kasancewa baya ƙauna zuwa asibiti, haka ya ta shan jike-jike. Ƙarshe kamu da ciwon hanta ba tare da ya sani ba. Haka suka shiga wani irin hali na rashi, domin duk kuɗin da Haruna ya basu sun gama kashewa a maganin Baffa da kuma abinci. Kuɗin kamar an ƙyasta musu a shana. A hankali komai nasu ya ƙare, hatta shanunsu sun gama saidawa. Gidan da suke ciki shine kawai suka tsira da shi. Haka Baffa ya kwashi lokaci mai tsawo yana jinya, sai an kwantar an tayar. Duk ya rame sosai ya lalace. Umma saboda wahalar jinya, Baffa ita ma duk ta ƙara ramewa. Ciwon nasu ya yi muni, ya sa ƙanin Baffa Iro ya ɗauke shi zuwa asibiti. Likita da ya gan shi sai da ya faɗa da ƙyar suka amshe su. Kana suka ba shi kulawa sosai. Sai da ya wata guda a asibiti yana jinya sannan aka sallame shi ya dawo gida. Ya ci gaba da jinya duk da jikin da sauƙi sosai, amma babu kuzari a jikinsa. Baya fita ko ina, kullum yana gida. Baffa Iro shine yake ta taimakon su har kawo yanzu. Bayan jirgin Saba ya sauka a Yola, sai suka yada zango a wani babban hotel mai babban falo mai ɗaki biyu. Suka ajiye kayan su har da na Lubabatu. Domin Abba ya ce ko sun je gidansu ba za su bata ta kwana a nan ba, sai dai su dawo nan su kwana, washe gari su koma. Haka suka fito, Abba ya samu musu mota. Tashar mota guda ɗaya suka wuce Baihari. Tafiyar minti 40 zuwa 50 ya kai su garin har ƙofar gidan su Lubabatu. Sai suka sauka. Abba ya ce Mami da Inno da su hannu su fara shiga, idan ya so su bar shi da Lubabatu, duk abin da suka gani sai su zo su faɗa masa. Suna shiga da sallama, Babba da ke kwance musu tabarma a baranda ya tashi zaune yana amsa sallamar. Ya ga baƙin fuska wanda ya gane kuma daga ganin su 'yan birni ne, sai saurin cewa, "Wa kuke nema ne? Ina ganin kamar kun ɓace hanya. Malam, su waye ne?" Umma ta faɗa tana fitowa daga ɗaki. Ita ma da kallo ta bi su. Mami ta katse su da cewa, "Sannunku, da fatan mun same ku lafiya." "Lafiya lau alhamdulillah, amma daga ina da mun bamu waye ku ba?" Cewa Umma. Inno ta ce, "Baƙi ne daga Kaduna, ko na gidan iyayen Jidda da Lubabatu?" Da sauri suka haɗa baki da cewa, "Eh eh eh, don Allah kuna da labarin Lubabatu? Gabanmu da ita kusan shekara, har yau ba ta ba ita babu labarin mijinta. Ko an kira su baya shiga, har mun cire za mu sake ganin ta ba." Babba ya ce yana matsa ƙwalla, "Ku kwantar da hankalinku domin da alkhairi muka zo muku. Hanne, je ki shigo da su." Inno ta ce tana kallon ta. Sai ta tafi da sauri. Umma ta shiga ɗaki ta ɗauko musu tabarma guda biyu. Ta shimfiɗa musu suka zauna. Sai ga Hanne ta dawo. Abba ya shigo tare da sallama riƙe da Hassana a hannunsa. Lubabatu a bayansa tana riƙe da Husaina. A zabara Baffa da Umma suka tashi suka isa wajen Lubabatu. Tun kafin ta ƙaraso ciki, Baffa ya amsa Hassana. Umma kuwa rungume ta yi tana faɗin, "Alhamdulillah, Lubabatu ke ce, ashe za mu sake haɗuwa?" Sai ta fashe da kuka. Baffa murna fal cikinsa wanda ya bayyana sosai a fuskarsa. Sai kallon jikarsa yake wacce sai kamar da Lubabatu kamar an yi kaki. Ya mai da hankalinsa wajen Abba ya masa sannu da zuwa, kana ya nuna masa waje kan tabarma da ya zauna. Umma ta kamo hannun Lubabatu ta sanar da ita gefen tabarmarsu. Mami tana ƙare mata kallo. "Lubabatu, ban taɓa zaton zan ganki cikin kyakkyawar kamala haka ba. Na yi zaton kin rasa kamar 'yan uwarki saboda irin mugayen mafarkin da nake yawan yi a kanki." "Alhamdulillah Umma. Wayannan mutanen da kuke gani su ne Allah ya ba su dama suka taimake ni har na kawo yanzu. Insha Allah na dawo gare ku, ba zan sake yin nesa da ku ba." Lubabatu ta faɗa tana murmushin farin ciki. Umma ta samu waje ta zauna a ƙaramar kujera, Baffa ma ya zauna gefen Abba. Suka gaisa sosai tare da taɓa hira. Umma ta miƙe ta shiga ɗaki ta sanya hijab ta tafi gidan Baffa Iro. Ta yi sa'a yana gida, ta shaida masa zuwan Lubabatu tare da cewa in suna da sauran nono su kawo baƙi. Cikin murna Baffa Iro ya biyo bayan Umma har zuwa gida. Matarsa ta tsaya domin ta dama musu fara da nono mai yawa. Tana gama babu ɓata lokaci ta kawo musu sannan suka gaisa. Baffa ya so su yi masa bayanin zuwansu da Lubabatu tare da zancen mijinta. Amma Umma ta hana, ta ce ya bari su sha fara tukuna sai a yi magana daga baya. Haka suka sha fara suka ƙoshi sosai kafin Abba ya so yi musu bayani a tsanake. Wannan baiwa Allah wato Hajiya Inno ita ce ta tsinci Lubabatu ta riƙe ta har Allah ya sa cikin jikinta ya isa haihuwa. Ta kai ta asibiti wanda a nan ne suka haɗu da mu har kawo yanzu. Abba ya ce yana duban su Baffa. Baffa ya kasa haƙuri ya ce cikin damuwa, "To ina shi mijinta yake?" Wannan za ku ji daga bakin Lubabatu. ‘Yata, ki ba su labarin komai, kar ki ɓoye musu. Lubabatu ta ce, to, tare da muskutawa. Ta shiga ba su labari tun daga ranar da aka kai ta gidan Haruna a Zaria. Har kawo ranar da suka yi accident ta samu ta gudu ta haɗu da su Inno.
Har zuwa yanzu da take rayuwa a gidan Alhaji Giwa. Sannan ta ɗaura da ba su labarin Jidda a ranar da ta kira ta a waya ta faɗa mata halin da take ciki, wanda a ranar ta rasu. Ta ƙare labarin tana kuka sosai. Umma ta fashe da kuka tana jero salati. Su babu ma salatin suke maimaitawa cike da tashin hankali. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum. Masu sauraro.